Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa, babbar magana, Adam A. Zango, ka ji tsoron Allah, ka gane cewa harkar fim ba sana'a ce mai amfani ba. A karon farko wani malami ya fito ya ja hankalin Adam A. Zango, haka zalika ya yi wani tsokaci dangane da rayuwarsa, kamar yadda a yanzu haka tun bayan haɗarin motar Adam A. Zango, mutane da yawa suke bayyana cewa ya kamata Adam A. Zango ya tuba ya koma ga Allah, ya daina harkar fim, domin mutane da yawa sun bayyana cewa addu'ar da ya yi ne na cewa Allah ya canja mai sana'a kafin ya mutu idan har harkar fim ba alkhairi ce a gare shi ba, wanda babban malamin addinin Musulunci marigayi Dr. Idris ya fito ya mai addu'a kafin rasuwar tasa, ya bayyana cewa Allah ya canja mai sana'a tunda ya gane cewa harkar fim ba sana'a ce mai kyau ba. A yanzu haka tun bayan haɗarin Adam A. Zango, mutane da yawa suka fito suke ta maganganu, haka zalika mutane da yawa suke ba shi shawara akan cewa ya kamata ya tuba ya daina harkar fim. A yanzu haka wannan bidiyo yana da matuƙar amfani, haka zalika ka tsaya ka saurara ka kalli bidiyon nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji abin da yake faruwa a halin yanzu. Amma kafin mai sauraro mu kawo maka cikakken wannan bidiyo, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. To fa, wani bidiyo da yake ta yawo a kafofin sada zumunta kenan na wani bawan Allah da ya fito ya wata magana mai mahimmanci, haka zalika kuma wannan magana ta kasance wasu da yawa ta ɓata musu rai, wasu da yawa kuma sun bayyana cewa gaskiya yake faɗa wa jarumi Adam A. Zango. Domin wannan bidiyo yana da matuƙar amfani, ka tsaya ka kalla tun daga farko har ƙarshe domin ka ji abin da ya bayyana a kan Adam A. Zango, domin muna so ka bayyana mana cewa gaskiya ya faɗa ko kuma ba gaskiya ya faɗa ba. Ga wannan bidiyo ka kalla, amma muna ƙara tuna maka mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode, ga bidiyon ka kalla.
Adam A. Zango zindiki ne. Bayan ya yi addu'a ƙarar a social media kowa ya gani, yake cewa Allah ya canja mishi sana'a wata daban ba sana'ar fim ba. Sai ga bidiyon shi ya bayyana lokacin da Sheikh Adam Ashaka ya kai mai ziyara, yana cewa wai in fim haramun ne ya roƙi Allah, ma'ana in haramun ne Allah ya shiryar da shi, ma'ana ya bari. Wannan yake tabbatar da cewa cikakken zindiki ne. Yanzu bai ishe ka ka gane cewa fim haramun ba ne? Wannan fitowa da shaf ɗin ƙirjin mata da suke yi ɗin, Allah ya saukar da aya a cikin Alƙur'ani ya ce mata su rufe jikinsu in za su fita, ku kuma a sana'ar ku a cire hijabi. Kai ka ce wannan in haramun ne, kana kokonton haramun ne, har kake cewa wai a Saudiya ne kai wannan addu'ar. Wai kana tabbatar ma kenan idan da a ce haramun ne da Allah ya amsa maka addu'a saboda zindiƙanci. Wannan babban kuskure ne jama'a, ka je ka aikin hajji ne da kuɗin haramun, domin duk wanda ya samu kuɗi ta hanyar fim, wallahi kuɗi ne ya same ta ta hanyar haram. Islamically jama'a, muna magana ne a musulunce ba a jahilce ba, magana muke a musulunce. Muka yi maka nasiha cikin aminci, amma waɗannan jahilan magoya bayan wai suka fito wai suna zaginmu, suna cin mutuncinmu saboda mun yi maka nasiha. To wallahi muna sake tabbatar maka ka ji tsoron Allah ka bar fim. Fim haramun ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da tarbiyya, naku ya ci karo da nashi. Ku bar wannan sana'ar ku dawo kan na manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam, matuƙar da gaske kuke addini. Maganan cewa fim in haramun ne, fim haramun ne kai tsaye, babu wani shakka, kada ka kuskura ka yi shakka. Wallahi fim haramun ne, ana rusa tarbiyya, ana rusa tarbiyya. Wannan magana ce guda, gwara ka tuba, ba wani maganan cewa wai za ka yi sako-sako a nan wai in
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji abin da ya faru a halin yanzu. Haka zalika mutane da yawa sun fito suna da tofa albarkacin bakinsu dangane da wannan lamari da yake faruwa a halin yanzu. Kamar yadda a yanzu haka kai ma mai sauraro na san cewa za ka bayyana ra'ayinka dangane da wannan saƙon da aka tura wa Adam A. Zango. Shin kana ganin wannan maganganun da aka gaya mai gaskiya ne ko kuma ba gaskiya ba? Muna so ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.